To haka suke faɗa annabi, wai iyayensa ba su shiga aljanna. Ina dalili? Duk duniya babu namijin da Allah ya kunsa masa asirinsa babba mai girma kamar irin asirin da ya kunsa cikin Abdullahi. Akwai? Babu. Duk matar duniya ba matar da Allah ya zaɓe ta ya kunsa mata wani abu mai daraja kamar Amina mahaifiyar manzo Allah, ko akwai? To su na cewa ba za su shiga aljanna ba, amma kai uwarka da ubanka duk kana so su shiga aljanna, amma banda uwar manzon Allah da babansa. Ka ji rashin kunya. Wai mene Abdullahi abin da yasa bai zama annabi ba? Don kusa da annabi ba a annabi. Ya danno sha'aninsa, ya danno zuwa ga duniya, saura shekara 25 kawai zai zo, Abdullahi ya rasu. Dan wannan lokaci ina za a yi annabi? Ai ba don wannan larurar ba, ba yadda za a yi uban Annabi Ismail ya zama annabi, uban Annabi Ishaq ya zama annabi, uban Annabi Yaqubu ya zama annabi, uban Annabi Yusuf ya zama annabi, uban Annabi Yahaya ya zama annabi, uban Annabi Suleiman ya zama annabi, amma uban manzo Allah ba zai zama annabi in ba larura ba. Larurar annabi ya danno zai zo ne, in rana tana fitowa wa zai kunna shi farfar? Shi yasa bai zama annabi ba. To duk wanda suke zagin manzon Allah da wani irin zagi, Allah ya ce ya la'ane su. Innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban. Ko su din ne ko in kana
Babu wani hadisi wanda annabi ya fito ƙarara ya bayyana sunan mahaifin da ya haife shi Abdullahi ya ce yana wuta, ba wannan hadisin. Babu wani hadisi ƙarara wanda manzon Allah ya fito ya bayyana sunan mahaifiyarsa na Aminatu da ta haife shi ya ce tana wuta, ba wannan hadisin. Duk abin da wani zai kafa maka hujja da shi abu ne yana da ihtimali, yana iya ɗaukan ma'ana kaza, yana iya ɗaukan ma'anawa kaza. To don Allah wanne ne ya fi zama aslamu? In zo kawai kai tsaye in ce muku kawai baban annabi da mama annabi suna wuta in koma gefe. Za ka ga wasu yadda suke tattauna matsalar, na rantsi da Allah babu ladabi, babu girmama. Ku duba ku gani, ɗan fim ne fa baban shi ya rasu, amma lokacin da ya rasu ya fahimci cewa ba a musulunci ya rasu ba, da wasu suka zo suka goranta mai, sai da nuna wa juniya ya ji zafi, dan mai aka goranta mai cewa baban shi ya mutu a wanda ba musulmi ba. Yanzu Annabi Ibrahim daga cikin abin da zai faɗa gobe alkiyama zai ce wa ghafir li abi innahu kana, sai ya ce wala tukhzini yawma yub'asu. Allah kakka kunyata ranar da zaka tayar da kowa da kowa. Idan da kenan zai tabbata haka ne, ai sai da Allah ya ce masa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kenan da zai tabbata cewa kuma Allah ya faɗa mana yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu, rana ce da Allah ba zai kunyata manzan Allah ba da wanda suka yi imani tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muƙaddara yanzu dan Allah da a ce annabi yana duniya yana da rai, duk wanda ya zo gaban annabi, matsalar da annabi ya je kabarin mahaifiyarsa ta sa shi kuka, da a ce annabi yana da rai mu zo muna maimaita masa wannan matsalar, matsala ce da za ta daɗaɗa wa annabi rai ko cikin matsala za ta saka shi. Da yau ku duba ku gani, matsalar da annabi ya je kabari yi mata kuka ita ce matsalar da wasu suka ɗauko suke faɗatta ko ladabi babu. Saboda haka ɗalibai ina masu shawara kar su shagaltu da wannan matsala, kar su shagaltu da ita. Kuma mun faɗa mu matsayarmu da ra'ayinmu da fahimtarmu shine abin da mafi yawancin magabata suke. Na rantsi da Allah, duk cikin sahabban da annabi ya zauna da su suka bar duniya suka koma ga Allah, wanda su ne salaf ɗin farko da ake fara gane addini na su, babu inda wani sahabi ya fito ƙararren lafazi da lafazi ya ce baban annabi da mama annabi suna wuta. In akwai wannan sahabin a matsayin su ne magabata na farko, da Allah ya faɗa mana sunan sahabin. Babu. So da yawa daga cikin malamai sun tafi cewa akan iyayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Shi yasa hadisin da suke kafa hujja da shi cewa manzon Allah ya je kabarin mahaifiyarsa ya nemi ya kai mata ziyara, Allah ya ba shi dama ya je, amma lokacin da ya ji ya nemi ya yi mata addu'a, Allah ya hana annabi ya mata addu'a, sai manzon Allah ya kuka. Daga nan sai suka gina cewa to tunda an nemi ya yi addu'a Allah bai ba da dama ba, to matsayinta kaza tana wuta.
Bai nuna haka, dan shi annabin bai faɗa ba, kai ka fahimci haka. Malamai akwai wanda suka ce dalilin da yasa akwai wata matsala ne wacce take da alaƙa da gaibu wanda annabi yake so ya sani, Allah ya rufe mai hana shi sani. Shine dalilin kuma da yasa aka ce kada ya yi, shine akwai mutanen da sun mutu kafin Allah ya aiko shi. Idan annabi ya je kabarin mahaifiyarsa ya fara yin addu'a, to an buɗe ƙofa, duk wanda ya mutu yana cikin ahalul fatara za a koma ana neman musuwa. To sai Allah ya hana manzan Allah, ba wai dan mamar annabi Allah ya riga ya bayyana hukuncin ta ƙararar cewa yar wuta bace. Wannan matsalar matsala ce da musamman ɗalibai masu tasowa, idan ba kun komo ma yanzu ba karatu ba ne ya gitto ta kanta muka da muke, to in ba lalura ba ta gitta na sai ka yi bayani, to ka kauce mata. Sannan in ya zama dole sai ka tattauna ta, ka tattauna ta da ladabi da mutuntawa. Allah ka ji kan Dr. Ahmad Bamba.
Matsalar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarraba Allah yana, Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Shi yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka ce, ka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Matsala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai, wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani, me ya tare ma a duniya, me ya rage ma a duniya?
Toshe bakin irin waɗannan wasu abubuwan ko ba masu da amfanin tattauna su. Yanzu kawo magana iyayen annabi ake ta yi, don Allah mai amfanin wannan magana? Don Allah mai amfaninta? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana nan sai ji wata makirkita tana kyama ne. Duk mai son gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta maimaita abubuwa. Malaman sun zo karatu, in karatu ne biyo ta kan abu, sai su tsaya su sharhi, su faɗi fahimtar malamai. Kuma fahimta kan wani hadisi ta kai guda shida, sai su bayani, sai su tsallake, ba za ka ƙara ji ba sai in karatu ya ritsa. Amma yadda ake son annabi, yadda muke son annabi, muke son gidansa ɗin nan, duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa, sai ai ta magana iyayen annabi. Da Allah me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi bana jin daɗin ta, ko bana sha'awar ta kwata kwata. Ai ta kuzuzuta abubuwa yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa iri mu ta ɗauko maganganu, kuma kai ba ci aka ce kai wannan magana dole ba. Kuma duk wanda ya karanta wani hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida akan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci, wanda ya rawaito shi kuma a cikin Ahlus sunna ne. Wasu kuma suka ce a ya ci karo ma da aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suka ce ya ci karo da. Wasu suka ce a'a, inna abiyu abika fi nar, suka yi fassarar cewa nar din ana nufin wanda suka mutu a lokacin fatara. Wasu ka bashi a zahirinsa, wasu kai kaza. Duk fatoyi ne malamai suka zo sai su wuce da sauri, wasu ma su ƙasa ƙasa da muryarsu kan ma kai ka jima me ake yi. Za a karanta hadisi a musulu, amma sai ya ƙasa ƙasa da murya a wuce ma kai baka jima me aka ce. Amma da ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a su suke ta ɗauko wannan maganganun, su su jefa su ce Ahlus sunna sun ce kaza, su kuma Ahlus sunna wai sai sun tabbatar, sai su ai ta maganganu. Annabi fa ake magana, bayan Allah, annabi fa da iyayen annabi fa. Da Allah a maganan nan kar kowa ya ƙara shiganta, ba ta da wani amfani. To nan za mu tsaya sai mu tashi babu man baraka ala.